Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a gado ɗaya Aliya ta kwana da Ummi kamar jiya. Kafin su kwanta Ummi ta ɗaura kanta saman laps ɗinta tare da saka hannunta cikin yalwataccen gashin kanta. Tana sosawa. Tambayoyi take mata tana ba ta amsa, ƙarshe ta ce ta ba ta labarinta gaba ɗaya. Kamar yadda Ummi ta buƙata haka Aliya ta soma ba ta labarinta tun tashinta har izuwa girmanta. Wani ta yi dariya, wani ta yi ƙwalla. Ciki ba komai Aliya ta sanar mata ba game da wahalar da ta sha sosai, ta ƙara roƙon gafarar Aliya game da tafiyar da ta yi ta bar ta. Da a ce tana tare da ita wasu abubuwan duk ba za su faru ba. Sai da suka gabatar da sallar asubahi sannan kwana bacci ya ɗauke su gaba ɗayansu. Ƙarfe 9 da wani abu. Ƙarfe 9 da wani abu Ammi ta shiga ɗakin. Ganin yadda suke kwance ya tabbatar mata da cewa da wuya idan sun yi bacci jiya. Hoton tarihi ta ɗauke su sannan ta fita daga ɗakin. Bata jima da fita ba Amna ta shigo ta riske su. Ita ma ɗayan gefen Ummi ta koma ta kwanta tare da saƙalo hannunta ta rungume ta. Kamar yadda ita Ummin ta yi wa Aliya, suka ci gaba da baccinsu cikin kwanciyar hankali. Ƙarfe 10 da wani abu na safe Dadi ya gana da wani babban ɗan jarida inda suke magana da shi cikin hikima. Ummi ce ta fara farkawa yayin da ta bi Aliya da Amna da idanuwa. Ƙaunarsu na ƙara ratsa jinin jikinta. Ko awa guda ba a yi ba da ganawar da Dadi ya yi da ɗan jaridar, labarin ya watsu a duniya. A lokacin da Hajiya Binta ta ga post ɗin ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba. Har hakan ya saka ta Safa da Marwa. Impossible. Ta furta cikin tashin hankalin da take ciki. Ta ya ma hakan zai kasance? Yaushe Fari ta yi aure da har ta haifi wannan yarinyar? Ya aka yi sam bincikenta bai bayyana mata hakan ba? Ya aka yi yarinyar har ta kai wannan lokacin ba ta san da ita ba? Tabbas akwai matsala babba idan har da gaske ne abin da ta gani game in dai abin da ta gani kenan kasancewar ‘ya ta farko a gurinta, dole ta nema wa kanta mafita. Rashin sani ya saka ta ta aikata babban kuskure a rayuwarta. Tabbas kasancewar wannan yarinyar a raye ba ƙaramin barazana zai zamto a rayuwarta ba. Bari mu koma baya. Tunda suka je shagalin idanuwan Binta ya sauka a kan Mas'ud. Nan da nan ta ji soyayyarsa ta kai mata farmaki, idan ta kalle sa sai ta ga kamar ita yake kallo. Ashe sam ba hakan ba ne, babban abin baƙin ciki gare ta a wannan ranar da take ganin ta samu wanda ya dace ta aura a wannan ranar. Ya bayyana soyayyarsa ga Fari, ba ƙaramin ɓata mata rai hakan ya yi ba. Duk wani abu mai kyau ko mai mahimmanci yakan zamto na Fari ne ba ita ba. Ko ina suka je ko suka fita ba a cewa ana son ta sai dai Fari. Komai Fari a gida ne kawai ba a nuna mata bambanci. Maza irin Mas'ud su ne take burin ta aura. Wani zafi take ji idan ta gan shi yana ƙoƙarin cusa kansa a gurin Fari, wacce sam ita baya gabanta. Fari ce ta ruguza mata burin auren yayanta Muhammad, sam bata manta da hakan ba. Kuma ta ɗauki alƙawarin ɗaukar fansa, amma a wannan karon ba za ta bari ta hana mata mallakar Mas'ud a matsayin miji ba. Da ita ya dace ba Fari ba, ita take matuƙar son sa kamar hauka. Duk wata hanya ta bi a kan karkato da hankalin Mas'ud a kanta, amma sam hakan bai yi tasiri ba. Ya riga ya zama majnun a kan soyayyar Fari, sam baya jin kira. Babban tashin hankalinta shi ne yadda aka saka date ɗin biki ba da wata tazara ba, kuma sannu-sannu lokacin yake ƙara kusantowa. Ta shiga ruɗani ta kuma rasa mafita. Sam hankalinta bai kai kan black magic ba sai da ta kalli wani Hausa fim. Nan ta fara neman inda za ta haɗu da bokaye. Duk lokacin da za ta je neman masu tsubbu, ba ta fita da motarta domin a lambar motar kaɗai za a fahimci daga inda ta fito. Takan yi shiga ta rufe rabin fuskarta yanda ba mai gane ta. Ta fi sati tana neman ko da gidan boka ɗaya ne a garin Kano amma ba ta samu ba. Ta sha wahala iya wahala sai daga ƙarshe ta haɗu da wata mata wacce ta taimaka mata.
Da ta sanar da ita irin yawon da ta yi, sai ta ce mata ai irin wannan harkar ba a mata shigar kai tsaye. Da a ce ta nemo ko da mutum ɗaya ne wanda ya saba zuwa guraren bokaye, da ba ta sha wannan wahalar yawon ba. Wannan matar ita ce ta haɗa Binta da boka ba tare da ta san wace ce ita ba. Duk abin da ke damunta ta zayyane wa bokan yayin da take so a raba Fari da Mas'ud, ita ta aure shi. Duk wani abu da bokan ya bata ta yi, amma sam ba sa aiki ga Fari. Ballantana Mas'ud da ya haukace wa soyayyarta. Ba ƙaramin tashi hankalinta ya ba da ta ga biki ya rage saura sati ɗaya. Gurin bokan ta koma tana masa kukan ya taimake ta. Kwantar mata hankali ya yi tare da shaida mata cewa mafita ɗaya ce za ta sa a fasa wannan auren, kuma ta yarda da wannan mafitar. Magani ya bata da za ta yi amfani da shi, sannan ya mata gargaɗi kan cewa kar ta yarda ta nuna wani abu wanda zai saka a zarge ta. Ta saki jiki a yi shagalin biki da ita. Haka ta koma gida cikin farin ciki da nasarar da take hangen ta samu. A yayin da take ji a ranta Mas'ud ya zama mallakinta. Sosai ta saki jiki ana shagalin biki da ita, yayin da duk inda Fari take za ka ganta tare da ita. Abin gwanin burgewa. Komi aka ba wa Fari ta sha, ita ma sai ta sha. Idan aka yi wa Fari gyaran jiki ko wani abu sai an mata. Har dariya ake mata ana cewa tun da haka ne idan aka ɗaura auren Fari ita ma ta ce a ɗaura da ita, ko kuma idan aka kai amarya ɗakinta kar ta dawo ta zauna a can. Kamar yadda waɗanda suka yi maganar suke dariya, haka ita ma take dariya tana cewa wannan ɗanyen aiki ai sai ku saka Madam Fari ta shaƙe ni. Dariya kowa yake yayin da ita kuma take jifan Fari da wani irin kallo. Shagalin biki yana tafiya yadda ya kamata kowa ranar ɗaurin aure. Shagalin biki yana tafiya yadda ya kamata. Ranar ɗaurin aure kawai kowa ranar ɗaurin aure yake jira, biki ne na 'yar gata wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Idan ta kalli yadda manyan mutane iri-iri suke baro ƙasashensu da garuruwansu suka zo ɗaura auren da sam ba zai ɗauru ba, har tausayinsu take ji. Kamar yadda boka ya ce ta aikata haka ta aiwatar yayin da ta zuba maganin da ya ba ta a shimfiɗar Fari. Tun da Fari ta kwanta a shimfiɗar bacci ya ɗauke ta wanda take yin sa kamar ta mutu. Ba ta jin maganar kowa, gaba ɗaya ba ta san abin da ke faruwa ba. Sosai gida ya haukace ana neman amarya yayin da duniya ta ɗauka amarya Fari ta ɓata. Duk binciken jami'ai babu mai iya ganin Fari a cikinsu. Ga ta kwance har ta ɓata ana yi. Ga ta kwance har ta ɓata ana yi, amma ba mai iya ganin ta cikinsu face Binta kaɗai. Sosai Binta ta ji tausayin su Jasmine, ko ba komai sun riƙe ta da amana, sun kuma ba ta kulawa sosai. Amma Fari ce ta yi kuskuren shiga gonar da ba ta dace da ita ba. Da a ce za a aura mata Mas'ud salin alin ba tare da wani cece-kuce ko ganin laifinta ba, da ba abin da zai kai ta ga ɗaukar wannan mummunan matakin. Amma sam hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ko kaɗan hankalin Mas'ud ba zai koma kanta ba matuƙar yana ganin Fari a tare da shi. Ba ta da wani zaɓi, dole sai ta aikata hakan. A cikin gidan Fari ta kwana ta kuma sake yini, sai misalin 5 da wani abu bokan Binta ya ɓatar da ita. Ya jefa ta duniya, shi ma kansa bai san ina ta je ba, amma ya mata kurciya ta yanda ba za ta iya dawowa Kano ba. Musamman kuma ya mantar da ita abin da ya faru a cikin rayuwarta. Sai da Fari ta yi wata 6 da ɓacewa sannan da ƙyar ta samu ta yi nasarar sanya Mas'ud ya zamo mallakinta ta hanyar magance shi da ta yi. Idan har ya kalle ta baya ganin kowa face Fari. Ganin ta yake a matsayin Fari. Ba yanda danginsa da dangin Fari waɗanda suka zame mata dangi suka iya, haka aka ɗaura musu aure. Ba wani armashi domin sam su Jasmine ba sa cikin kwanciyar hankalin da za su yi shagalin biki. Amma dangin ango sun yi domin farin cikin ɗansu. A yayin da ta nuna ba ta farin ciki da auren, amma a ƙasan zuciyarta ta fi kowa murna. Rayuwa take da mijinta cikin farin ciki da nutsuwa yayin da duk bayan wani lokaci take ƙara sabunta asiri a kansa. Ana cikin haka Allah ya ba ta haihuwa, ta haifi ‘yarta mace wacce ta ci sunan Umman Mas'ud, wato Aishat. Ba ƙaramin so take yi wa Aishat ba, haka ma Mas'ud da danginsa. Jasmine ma da Ahmad suna nuna wa Aishat kulawa sosai, wani lokacin idan suka kalle ta ji suke da yanzun Fari ce take da wannan ‘yar, da yanzun ita ce ta haihu, amma kowa da ƙaddarar rayuwarsa. Bayan shekara 5, A lokacin da ta sakankance ba wata matsala ko damuwa a rayuwarta, sai ga Fari ta sake kunno kai. Hakan ba ƙaramin tada mata da hankali ya yi ba, tunani take ya aka yi asirin jikinta ya karye har ta iya tunkaro wannan garin na Kano. Gaba ɗaya ta rikice, babbar damuwarta kar ya zamana cewa wanda ya karya asirin ya faɗa mata wacce ta aikata mata hakan. Kiran bokanta ta yi cikin tashin hankali ta sanar masa zancen dawowar Fari. Shi ma kansa sosai ya yi mamakin hakan. Sakawa ta yi ya mata bincike a kan abin da ya faru a rayuwar da Fari ta yi a kimanin shekaru 5 ɗin nan. Amma duk lokacin da ya fara bincikawa ba abin da yake gani face haske. Sam ya kasa ganin komai. Hakan ma ba ƙaramin wujijjiga tunaninsa ya yi ba. Ba ƙaramin wujijjiga tunaninta ya yi ba. Hakan ya saka ta ce ya san duk yadda zai yi ya mantar da Fari komi na rayuwar da ta yi a baya. Ya mantar da ita ta kasa tuna komai ballantana a ce bincike har asirinta ya tono. Sannan duk wata alamar da za ta nuna wani abu da ya faru daga jikinta har komi nata ya tabbatar da ya yi aikin da ba mai iya ganin wannan abun. Ya saka ita kanta da sauran mutane su dinga ganinta kamar yadda take a baya. Time ɗin da ta ji labarin buguwar da Fari ta yi a kanta har hakan ya janyo ta manta komi, ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba. Sosai ta ji hankalinta ya kwanta da ta ga cewar tunanin Fari ya dawo, amma ba abin da ta tuna game da rayuwar da ta gudanar a wani wajen. Hakan ke nuni da cewa aikin bokanta ya ci. Ta sake wa Fari suna rayuwarsu kamar baya, yayin da Fari ke nuna wa Aisha soyayya da kuma kulawa. Ko kaɗan ba ta da haufi a kan Mas'ud domin duk duniya ita kaɗai yake gani a matsayin Fari ba kowa ba. Sosai ta zage damtse aka shiga shagalin auren Fari da Abbas. Duk da cewar arzikin Abbas ya fi na Mas'ud, amma hakan bai damu Binta ba saboda ta auri muradin zuciyarta. Haka ma da Fari ta haihu aka sha shagalin biki tare da ita. Tun ranar da Fari ta haihu a tare Tun ranar da Fari ta haihu ta tare a Alhaji Ahmad Ali Mansion har sai da aka kammala biki. Su Amra na da shekara 2 ta yi tafiya ƙasar waje yayin da ta bar Aishat a gurin Fari. Shekaru na tafiya su Amra na ƙara girma. Tun tashin Aishat take son Aliyu, tana matuƙar jin zafi idan ta gan shi tare da Amra. Amma ta lura sam shi baya fahimtar hakan. A wannan lokacin aƙalla ta ɗara Amra da shekara 6. Ta lura da cewar idan har tana son samun kusanci da Haidar sai ta so Amra. Shi ya sa take ɓoye duk wani abu da take ji tare da biye wa Amra. Hakan ne ya saka ta ta samu kusanci da Aliyu sosai. Har shawara yake da ita idan yana son ya yi wa Amra surprise na zagayowar ranar haihuwa. Aƙalla shekaru 10 da dawowar Fari ba wani abun da ya faru wanda ba daidai ba. Wata rana tana zaune kiran bokanta ya shigo wayarta. Ya kuma shaida mata yana buƙatar ganinta da gaggawa. Abin da ya faɗa mata ba ƙaramin ruguza nutsuwarta ya yi ba. Ya shaida mata cewar a binciken da ya kwashe tsawon shekaru yana yi, ya gano cewar rayuwarta tana cikin haɗari domin kuwa asirinta zai tonu, kuma wacce za ta zama silar tonuwar asirin nata ita ce yarinyar da Halima ta fara haifa a duniya, wanda a tunaninta Amra ce domin ita ce Hassana. Ta shiga ɗimuwa da tashin hankali inda daga ƙarshe ta yanke hukuncin kashe Amra kafin ta girma ta ga bayanta. Inda ta saka bokan da kansa ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa ya zuƙe jinin Amra tana bacci, ya ba wa dodonsa na tsafi tana kuka tana roƙonsu. Sai wayar safiya aka yi Amra ta mutu, wannan abun kuma shi ne abin da Aliyu ya gani a cikin mafarkinsa. Har hakan ya zamto masa tarnaƙi a rayuwarsa. Lokuta da dama bayan ma ya samu lafiya idan ya ga wata yarinya sai abin ya kama wulga masa. Ba abin da yake gani face fuskar Amra. Sai da ya yi tsawon shekaru 5 yana shan magunguna kafin komai ya koma normal. Jinin Amra ba shi ne jini na farko da ta fara badawa ba. Ko aikin da aka yi mata a kan Fari sai da ta sadaukar da rayuwar yara uku ƙanana kafin Mas'ud ya koma ganinta a matsayin Fari. Sai da ta sadaukar da mata biyu masu tsohon ciki. Kuma duk lokacin da za ta sabunta aikin sai hakan ya kasance. Ga shi yanzu tsawon shekaru 15 kenan tana wannan sadaukarwa. Abubuwan da ta aikata ba sa ƙirguwa, aikin da aka yo mata kan mantar da Fari rayuwarta ta baya sai da ta nemo gawa, bokanta ya yi zina da ita. Sannan ta ya kuma za ta bari Amra 'yar ƙaramar alhaki ta zama silar tonuwar asirinta? Wannan sam ba zai yiwu ba.
Ita ce ta silar mutuwar Alhaji Ahmad Ali, wato mahaifin su Fari. Ganin cewa yana bincike akan mutuwar Amra, kuma ya gano duk abin da ta aikata kafin ya tona mata asiri, ta aika shi inda ba a dawowa. Ba ta san cewa Aishat na son Aliyu Haidar ba, ta tunkari bokanta da maganar haɗa aurensu. Tana son tun yanzu ta tusa wa ‘yarta soyayyar Aliyu, yayin da sam bokan nata ya nuna mata bai amince da hakan ba. Ya ce mata hakan barazana ne ga rayuwarta. Ta gaggauta nesanta ‘yarta da wannan gidan domin hakan babbar barazana ne ga rayuwarsu duka. Matuƙar ‘yarta ta yi gangancin faɗawa soyayya za ta halaka ne, domin ya bincika matuƙar Aisha ta ce za ta yi soyayya to wannan yaron Aliyu kaɗai za ta so a kaf faɗin duniya. Don haka kar ta yi kuskuren barin hakan ta kasance. Duk iya ƙoƙarin da za ta yi ta yi, amma ta tabbatar da cewa ta nisanta ‘yarta da wannan ahalin baki ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.